Ce a yi fakin, nan ne gidan. Mamaki ya gama cika MD ya ce, "Baba, ka tabbatar kuwa ba ɓatan kai kai ba?" "Confirm, wannan shine gidan, ba zan taɓa manta sa ba." Kallon Ammi MD yayi ya ce, "Ammi, wannan ai gidan su Amira ne. Kin manta lokacin da na aure ta ma a nan gidan ne? Kafin daga baya su koma Kawo?" Ammi na sake-sake a ranta ta ce, "Tabbas nan ne." Baba Habu ne ya ce, "Wace Amira kake magana? Yaron nan?" "Matata ce, Baba, kilan ko mistake ka yi." "Sunanta na gaskiya fa?" Baba Habu ya tambaya. "Sadiya," MD ya ba sa amsa, gabansa na faɗuwa. "Inna lillahi, aiko, in dai ba sa'a ba, 'yar Mudan ce. Sunanta Sadiya, ita ɗaya gare sa." Gaban Ammi na tsananta faɗuwa ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Juyar da kan motar MD yayi ya ce, "Bari mu je na kai ku, in dai shi ne kuka ga fuskarsa. Idan kuma ba shi ba ne to." Kai tsaye gidan su Amira suka nufa. Sun yi mamaki matuƙa ganin tun daga farkon layin har ƙarshensa cike da motocin jami'an tsaro. Ko da suka ƙarasa bakin gate ɗin gidan, cike yake da motocin 'yan sanda. 'Yan unguwa duk an fito. Hankali tashe MD ya fito, ganin shi ne ya sanya jami'an tsaro ba su ce mishi komai ba. Tambayarsa ɗaya daga cikinsu yayi ya ce, "Ka shiga daga ciki, manya na ciki ranka ya daɗe, dama abin ya shafe ka. Gara da Allah ya kawo ka ma kafin a kira ka." "Abin da ya shafe ni kuma?" MD ya faɗa. Ganin su Ammi da Baba da Baba Habu sun fito, don Zahra ƙin fitowa ta yi. A tare suka shiga cikin gidan, sosai hankalin MD ya tashi. Ganin daɗin Amira hannayensa biyu cikin ankwa. Sojoji da 'yan sanda sun zagaye sa. Amira da mamanta sun biyo su sai kuka suke. Amira na ganin MD ta ruga da gudu wajensa tare da riƙo hannunsa, a matuƙar ruɗe ta ce, "Honey, ka je ka yi musu magana, za su tafar min da Dad. Don Allah Honey, kar ka bari su tafar min da shi, ba abin da ya yi musu." Ta faɗa cikin wani irin kuka mai tsananta zuciya. Kallon kallo aka tsaya yi tsakanin Baba da Baba Habu da kuma baban Amira da yake hawayen nadama. A tare Baba Habu da kakan Zahra suka ce, "Mudan?" Motsa hannun shi Mudan yake da ke riƙe da hankwa. A matuƙar ruɗe ya ce, "Yaya, daman baka mutu ba?" Baba yana hawaye ya ce, "Ban mutu ba Mudan, kaga ikon Allah ko? A tunaninka ka kashe ni, sai kuma ka manta da Allah shine mai iko akan komai. Baka yi tunanin zan rayu ba. Mudan, me na yi maka da na cancanci wannan ɗanyen hukuncin daga gare ka? Mudan, ka manta cewar ni jininka ne? Saboda son abin duniya ya yi maka yawa ka manta? Ko ba hisabin duniya akwai na lahira." Mudan na kuka da idonsa ya ce, "Haƙiƙa na cutar da kai ɗan uwana. Haƙƙinka kaɗai ya isa ya hana ni zaman lafiya. Na san ban cancanci yafiya daga gare ka ba, saboda ban cancanci a yafe min ba. Yaya, ina kunyar haɗa ido da kai a yanzu." Ya ƙarasa faɗa cikin wani irin kuka. Salati Ammi ta yi ta salamce. MD kanshi sai da ya yi mutuwar tsaye. Banda Amira da mamanta da suka ji wata sabuwar maganar ta ɓillo. Jami'an tsaron ma tsaye suka yi suna sauraron wani kes ɗin sabo. Baba Habu ne cikin muryar ɓacin rai ya ce, "Ai baka ga komai ba Mudan. Na tabbatar ba za ka yi kyakkyawan ƙarshe ba. Ina son ka faɗa min, kai ne wanda ka kwantar da ɗan uwana na tsawon shekaru kwance ka mantar da shi komai." Kau da kai Mudan yayi ya ce, "Yau rana ce ta tonon asiri a gare ni. Tabbas ni na kwantar da shi tare da 'yarsa da tun sanda muka kai musu hari ta tsira, muka neme ta muka rasa. Wanda ba wanda ya san yadda aka yi ta tsira. Na rufe musu baki ne dalilin dodon tsafinmu da yake nuna mana kuna raye. Duk da ban gasgata kana rayen ba, saboda harbin da na yi maka, ban yi tunanin za ka tashi ba.
Hankali tashe Baba Habu da Baba da Maman Amira suka ce, "Tsafi kuma? Mudan, kana nufin har tsafi ma kake ba mu sani ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Banda kuka ba abin da baban Amira yake. Kukan nadama ya ce, "Na fara tsafi ne tun kafin dawowa ta Kaduna. Na haɗu da wani abokina wanda sanadiyyarsa na faɗa harkar tsafi. Ni mutum ne mai tsananin son abin duniya tun ina yaro. Hakan ya sa nake iya komai akan in dai zan samu kuɗi. Kisa a wajena ba wani abu ba ne. Na kashe mutane da dama." Kasa ƙarasa abin da yake son faɗa ya yi sakamakon kukan da ya ci ƙarfinsa. Salati kawai kowa yake jin abin da baban Amira ke faɗa da bakinsa. Har Zahra da ta shigo daga baya sai da ta tsorata. Yi ta yi kamar za ta ruga. MD da ke kusa da ita ya riƙo ta, duk ta tsorata. Tashin hankalinta da MD yake jiki baya misaltuwa. Da ƙyar ya iya ɗaga baki ya kalli ɗaya daga cikin jami'an tsaron ya ce, "Wai laifin ne ya yi wanda har aka zagaye gidan nan da jami'an tsaro?" Ɗaya daga cikin DPO ɗin da MD ya sa a kan binciken kisan baban shi da kuma na Alhaji Sammani, aminin baban shi, ya ce, "Kes ɗin akan aikinka ne, MD. Ka san tun lokacin kisan mahaifinka da na Alhaji Sammani ba mu bar bincike akan waɗanda suka yi wannan aikin ba. To a jiya ne bincike ya gano mana wasu daga cikin manyan 'yan fashin garin nan, wanda muka gana musu azaba matuƙa. Daga ƙarshe sai yau da safe ɗaya daga cikinsu ya faɗa mana da shi aka kashe Alhaji Dikko da kuma Alhaji Sammani bisa umarnin ogansu Alhaji Mudan. Hakan ya sa muka yi maza muka zagaye unguwar, sannan muka shigo muka kama sa. Kuma alhamdulillah ba mu sha wata wahala ba, ya amsa mana laifinsa." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kowa ke faɗa. Ammi ji ta yi mutuwar ta dawo mata sabuwa. A matuƙar ruɗe ta fashe da kuka ta ce, "Dama kai ne wanda ka kashe min miji tsawon shekaru? Me muka yi maka da muka cancanci wannan ɗanyen hukuncin a gare ka?" MD ko shaƙe sa ya yi cikin wata irin muryar ɓacin rai. Idanunsa sun rine sun yi jawur ya ce, "Me mahaifina ya yi maka da za ka kashe shi? Me ya yi maka? Me muka yi maka?" MD ya faɗa cikin ƙara wanda ke wurin ma sai da suka tsorata. Da ƙyar jami'an tsaro suka ƙwaci Mudan daga shaƙar da MD ya yi masa. Wani irin huci MD yake kamar zai tashi sama. Yana jin kamar ya kashe baban Amira. Daman shi ne wanda ya yi silar kashe mahaifinsa? Mudan na kuka ya ce, "Ban kashe Alhaji Sammani don komai ba, sai don wata rana. Mu da abokan tsafinmu mun je wani ƙauye, muka sato wata yarinya. A take muka ƙwaƙule mata ido. Mun ɗauki wani ɓangare na jikinta da muke buƙata. Juyawar da za mu yi muka hango shi tsaye ya fito daga mota yana kallon mu. Sosai hankalinmu ya tashi. Ganin shi ne, saboda ya san mu, mu ma kuma mun san sa. A harkar wani kasuwanci muka taɓa haɗuwa. Mun ɗauko bindiga muna shirin harbinsa, ya yi maza ya koma mota tare da janta a guje. Hakan ya sa muka mara masa baya har muka shigo garin Kaduna. Muna bin sa. Wanda a dabara muka dinga bin sa, shi a ɗaukar shi ya ɓace mana. Bai san muna ankare da shi ba. Sai da muka je har ƙofar gidansa ya fito zai buɗe gate, muka harbe sa a saitin zuciya. Kafin ma a yi wata-wata, mun gudu. Shi kuma Alhaji Sammani, aminin mahaifinka ne. Na kashe sa ne saboda mun yi sa'insa da shi a kan wani gidan gonarsa da nake son ya sayar min, ya ƙiya, wanda har na yi ɓarin baki na ce sai na yi ajalinsa, kamar yadda na yi ajalin abokina Alhaji Dikko. Sosai hankalin shi ya tashi, har yana iƙirarin sai ya miƙa ni ga hukuma. Lokacin da na tuno ɓaramɓaramar da na yi, ya sanya hankalina tashi. Ga shi cikin gari muke, in dai na yi harbi kama ni za a yi.
Saboda duk inda nake daman da bindiga nake yawo. Hakan ya sa ban kashe su a nan ba, har sai da ya juya zuwa komawa gidansa, wanda shi ma irin kisan amininsa na yi masa. Sai dai shi ba da hannuna na kashe sa ba, sanyawa na yi aka kashe min shi. Ya ƙarasa faɗa yana wani irin kukan nadama. Tashin hankali ba a gwada masa rana. Tashin hankalin da kowa yake a wajen. Rai ya ɓaci, Amira ko zuciyarta kasa ɗaukar tension ɗin nan ta yi. Ba wanda ya lura da ta sume ma, sai da Mudan ya gama tonon asirin kansa, yana kuka, yana nadama, yana durƙusawa a kan kakan Zahra ya yafe masa. Ka san ɗan uwa da ɗan uwa. Sai Allah ya sa mashi tausayin Mudan ya tsargu a zuciyar Baba. Har za a fita da shi, Baba ya juya ya ce, "Na yafe maka Mudan, haƙƙin kashe ni ɗin da ka so yi, da haƙƙin kwantar da ni. Ko yanzu ka mutu, kar a tambaye ka haƙƙin nan, na yafe maka." Cikin kuka Mudan ya ce, "Na gode yaya, sai wata ran. Sai mun haɗu a Darussalam. Kai baka mutu ba ashe, ni zan riga ka mutuwa. Yaya, na yi tsantsar nadama." Ɗaya daga cikin sojojin da suka zo kama sa, suka tusa ƙeyarsa, aka yi waje da shi. MD ma ransa a matuƙar ɓace, ya ja hannun matarsa suka yi waje. Bai ma waiwayi Amira da take a sume ba. Ammi ma da su Baba waje suka yi baki ɗaya. MD da Ammi jin mutuwar suke ta dawo musu sabuwa. Har suka isa gida Ammi na tsine masa, tana ja masa alkaba'i. Zahra ko duk ta firgice. Gashi bata manta da jin MD da aka kira mijinta da shi, sunan da ba za ta manta da shi ba. Gidan Ammi suka sauka. Ko da Cucu ta ji labarin nan, ita ma nan ta shiga tsinewa baban Amira. Har Amirar take haɗawa. Zahra dai bata ce komai ba, hankalinta duk yana kan mijinta da ta ga ya firgice. Fuskarsa ba fara'a. Ko zama bai yi ba ya juya ya koma police station don hankalin shi ba zai kwanta ba har sai ya yi tsaye an yanke wa Mudan hukuncin kisa, kamar yadda ya kashe masa mahaifi. Ranar da daddare Zahra ta yi tagumi a kan gado. Kallon Cucu da ke waya ta yi, ganin yadda take wayar ya tabbatar mata da Adil ne saurayinta, kuma cousin ɗinta. Sai da Cucu ta gama wayarta kafin Zahra ta kalle ta ta ce, "Don Allah Cucu na tambaye ki, waye MD please?" Turƙa shi. Cucu ta faɗa kafin ta gyara zama ta ce, "Mijinki shine MD, Momsi. Yayana ne MD ɗin ai." Fuskar Zahra ɗauke da mamaki ta ce, "Wai kina nufin shine MD ɗin nan da ya yi harbi a gabanmu, wanda na tsana?" To masu sauraro, bari mu dakata a nan.